Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo a kan ɓangare na huɗu, part 4. Shine zaka, idan kana son ka iya haddace Kur'ani cikin sauƙi, idan ka biyo mu tun daga farko na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa wannan na huɗu, shine za mu ci gaba akan haka. Shine ka fiye samun bacci isasshe a rama. Idan kana samun bacci da kuma samun refresh ɗin ƙwaƙwalwarka, da ka je ka yi hadda ta ƙi abun ka samu ka yi bacci ko kuma ka samu wani abu wanda zai ɗauke ma nishaɗi ko wasa haka wanda bai haramta ba da ko kuma makamantansu irin wannan. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kusan nan ne muka kawo ƙarshen irin wannan part ɗin na how to memorize or save your Quran in your brain. Insha Allahu, in dai ka bi wannan hanyar za ka samu samun waraka kuma cikin sauƙi za ka haddace Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tilawa cikin sauƙi.